Tabdijan, ashe ba a banza Burkina Faso take faɗa da ƙasar Faransa ba a halin yanzu, ta san abin da ta taka. Ministan harkokin wajen ƙasar Burkina Faso ya gana da ministan harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Sayyid Abbas Araghchi. A yayin gudanar da jana'iza, kwatsam sai aka ga wakilan ƙasar Burkina Faso sun bayyana a gaban gawar wato jagoran addinin Musulunci Iran da ya shahada, Ayatullahi Ali Khamenei, wanda mutanen Afirka da al'ummar duniya suke ta mamaki. Ta ya aka yi suka samu wannan influence ɗin? To mu aje wancan magana, ba shi za mu yi ba sai daga baya. Bayan wannan bidiyo da ya karaɗa duniya, an ga ministan harkokin wajen na ƙasar Burkina Faso ya gana da ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Sayyid Abbas Araghchi, inda suka tattauna kamar haka. Da farko dai, ƙasar ta Burkina Faso ta jinjina ma wato ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran a irin matakan da take ɗauka na ci gaba da tsayawa akan maganganunta da tsarin ƙasarsu da kuma ƙudurinsu, duk da bacin lambar da suke fuskanta daga Yahudawan duniya. Sannan ya ƙara da cewa wannan tsari da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka tana koyar da sauran ƙasashe ne masu neman 'yanci, masu ƙaramin ƙarfi, musamman ma ƙasashen Afirka da suke neman su yage kansu daga mulkin mallakan Yahudawan yamma, waɗanda suka ci gaba da gallaza masu a baya da kuma yanzu yanda suke so su bautar da su irin bautarwa ta zamani. Ya ƙara tabbatar da cewa suna tare da irin matakai da kuma irin ra'ayi da kuma irin tsarurruka na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da zo da su domin ta ƙwace kanta daga zanniya da zaluncin da ake shimfiɗawa a duniya. Sannan ya ba ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tabbacin cewa za su ci gaba da gwagwarmaya, za su ci gaba da gwabzawa, za su ci gaba da turjewa da nuna juriya har sai sun tabbatar da cewa sun samu cikakken 'yanci, sannan sun nisanta kansu da duka wani zalunci na Yahudu da suke shimfiɗawa a ƙasar ta Burkina Faso. Tabbas wannan ya tabbatar da cewa tun lokacin da aka ga ita ƙasar Burkina Faso da ƙawayenta irin su Nijar da Mali suna ta botsare-botsare, sannan kuma suna ɗaga ma wato ita kanta ƙasar Faransa hankali, to tabbas akwai wani abun da suka taka a ƙarƙashin ƙasa. To ga kaɗan daga cikin abubuwan da aka iya gano yanzu na cewa ƙasar Burkina Faso tana neman ta ƙara ƙarfin alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda kuma kun san da cewa alƙawari ne, duk ƙasar da ta yi alƙawali da kuma amana da ita da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta taɓa cin amana ta ko ta juya mata baya ba a cikin kowane hali. Halin da ake ciki a Yemen da Lebanon da Gaza kaɗai ya ishe ku ku yi misali da shi na cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta cin amana. To tambayar zan muku anan shine, shin a ganin ku wannan alaka da za a gina tsakanin ƙasar Burkina Faso da ƙasar Iran, ya kuke kallonta, kuma wani sauyi ne za ta kawo a ƙasar ta Burkina Faso a halin yanzu? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiyar sassan duniya gabaki ɗaya. Ku ajiye mana ra'ayinku a akwatin comment section. Nagode.
Shugaban ƙasar Misra, wato Egypt, General Abdul Fattah al-Sisi, bayan ƙaddamar da hukumar tsaro ko cibiyar tsaro mafi girma a duniya na ƙasar Misran mai suna Octagon, wanda yake da kamanceceniya da na Amurka Pentagon. Wato a General Abdul Fattah al-Sisi ya ce ba yanda za a yi ƙasar Isra'ila da ƙasar Misra ko Egypt su sulhu ko su wani alaƙa ko kuma da yadda ma da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa ce dawwamamma a duniya da ƙasar Misira za ta yi, har sai an tabbatar da ƙasar Falasɗinu. Wato shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya ce ba yanda za a yi su yadda da Isra'ila ko su amince da ita. Kwanaki da suka wuce, shugaba Trump na Amurka ya ce zai tilasta ƙasashen musulmai na duniya sai sun yadda ko sun tabbatar da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa, wanda ƙasar Saudi Arabia da Pakistan da ƙasar Oman da Bahrain da Oman da Qatar suka fito suka nuna ɓacin ransu da maganan shugaba Trump, da nuna ba su yadda ba kuma ba za su amince ba. To yau ga ƙasar Misira ta bakin shugaban ƙasar ta Abdul Fattah al-Sisi ya ce ba za su taɓa yadda da ƙasar Isra'ila ba har sai an ayyana ƙasar Falasɗinu ta zama ƙasa cikakkiyar ƙasa, sannan za su yadda da ƙasar Isra'ila. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku bayar? Na gode.
Yawa, ba professor ko mutum ɗaya akan hadisi a ƙasar nan, babu. Daga wanda ya harkar noma sai ɗan computer science, bangansa kuma ya fi na professor hadisi. Yawa, shine sai na Hausa, sai na law, sai na geography, haka ne.
Babbar magana. Yau Sheikh Jamilu Aliyu Waziri ya bankaɗo wata sirri da ake fankama, ake ƙabaya-baya, ake alfahari da ita a cikin da'iran karantar da addinin Musulunci. Babbar magana. Wai ƙalubalen da ya tura fa shine cewa.
Kaf Najeriya babu wani malamin da yake da professorship akan wato ainihin ilimin hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda da yawan al'umma daga cikin al'umma wannan ƙasa ba mu san wannan ba, amma muna so mu sani idan akwai wani malamin addinin Musulunci a Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya, da ya karɓi professorship na ilimin hadisi, hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kamata a nuna mana shi domin mu gan shi.